Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fata na alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci kana saye da sayarwa, wannan sirrin naka ne. Dukkan mace 'yar kasuwa da kike yin harkar kasuwanci kina saye da sayarwa, wannan sirrin naki ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, idan kana so Allah ya ma buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda siyayya, supermarket ɗinka, restaurant ɗinka, inda kake siyar da motoci, inda kake siyar da wayoyi, shagunanka na tireda, ko inda kake siyar da atamfofi, ko inda kake siyar da shaddodi, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike siyar da motoci, ko inda kike siyar da wayoyi, ko inda kike siyar da shaddodi, ko inda kike siyar da atamfofi, ko inda kike siyar da motoci, ko shagunanki na tireda, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske. Sai dai in ɗan kasuwa namiji ba ka yi shi ba. Amma in dai ka yi wannan sirrin, to za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Haka zalika ke ma mace 'yar kasuwa, in dai kin yi amfani da wannan sirrin, to za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi amfani da wannan sirrin, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi amfani da wannan sirrin. To da farko, ko mace ko namiji, mutum zai bari ne sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n daren nan yayi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwala, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta.
Bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa to sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ƙul huwallahu da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa kwastomomi su yi ta zuwa wajena siyayya. Allah ka sa jama'a su yi ta zuwa wajena siyayya. Allah ka sa ciniki yayi ta zuwa mun gabar da yamma, kudu da arewa. Allah ka sa jama'a su yi ta zuwa wajena siyayya." To ko mace ko namiji, sai mutum ya yi wuridin ƙul huwallahu 900. Ƙul huwallahu ake yin wuridin ta 900. Bayan an gama 900 kuma sai a karanta suratul waqi'a ɗin ƙafa uku. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. Yauwa, za a karanta ƙul huwallahu 900. Bayan an yi wuridin ƙul huwallahu 900 sai a karanta suratul waqi'a ƙafa uku. Bayan an yi to sai ana yin sa ne haka kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zabi guda uku manya, sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajiri sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da ya yi amfani da wannan sirri, to in dai buɗi ne jama'a za su yi ta zuwa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, kwastomomi, ciniki, nasibin kasuwa kan mutum zai same shi in sha Allahu ta'ala. To kowa da buƙatunsa na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Bisalam.